According to Dr. Fata Abdulrahman Kurshidi, diabetologist ne, ma'ana masanin matsaloli da cutar ciwon siga, wanda ya ce a rasan bincike da muka yi akan fitsarin raƙumi, ice mun tabbatar cewa yana maganin ciwon kansa. Wannan wani ba Indiya ne shahararre. Sannan bayan shi, according to Journal of Cancer Science and Therapy, camel urine has anti-cancer. Kaji fa yadda suka faɗa, suka ce a cikin fitsari, a wannan nazari da suka yi na researches na, suka ce a cikin fitsari, a cikin fitsarin raƙumi akwai maganin ciwon kansa. Wannan fa wata manazarta ne na duniya da suka haɗu suka ba da wannan sakamako. Shi kuwa Dr. Ahlan Alwadi, wanda yake na ƙasar India ɗin nan ne, masani a ɓangaren abin da ya shafi microbiology, wato shi microbiologist ne, scientifically yake faɗa proved, an gano cewa lalle a cikin fitsarin raƙumi yana maganin cututtuka kamar haka: ciwon ƙaiƙayin jiki da ƙyasbi, ciwon zafin jiki, kirci, ƙonewa in an ƙone a dinka shafa fitsarin raƙumi, da kuma ƙurarrajin jiki. Kai ƙarshe ma ya ce nonon raƙumi yana maganin ciwon hepatitis. In ji wannan Dr. Ahlan Alwadi, wannan ba Indiya kenan fa. Shi kuwa professor nan na ƙasar Canada, wato wannan jami'an nan ta Toronto, Professor Abdul Fattah Mahmud Idris, yake cewa lalle mun yi nazari cewa fitsarin raƙumi na maganin duk wani ciwo na fata, ƙurarraji, ulcer. Sannan uwa uba ya ce fitsarin raƙumi yana ƙara laushin gashi da baƙin gashi. Na 'yan mata masu son kwalita da kwalliya, ashe fitsarin raƙumi yana ƙara fitowar gashi, santsin gashi, yawan gashi. Sannan yana maganin dandruff, wani abu da suke cewa amosani na ka ko na baki ko na ka ko na gashi. Shi kuwa shahararren professor nan Dr. Zakir Naik na India, wannan ba Indiyan nan dai musulmin ne, yake cewa there are several scientific proof in the past and the present time in camel urine as beneficial in the all disease. Kaji fa ice an tabbatar da bincike na kusa da na nesa, wanda aka yi da can da wanda aka yi yanzu, cewa lalle fitsarin raƙumi yana magance abubuwa da yawa na cututtuka da yawa: ciwon siga, hawan jini, hypertension, ulcer, ciwon zuciya, anemia, sikila kenan, hypertension, hawan jini na faɗa shi, da kuma arthritis, ma'ana irin ciwon nan na gaɓoɓi, ko kuma ka ce matsala ta urine problem, irin ciwon nan dai na gaɓoɓi su dinka yin ciwo, ko abin da ya shafi rheumatism. Wannan fa Dr. Zakir Naik kenan na ƙasar India. Shi ko babban malamin nan Ibn Sina, a cikin littafin nan nasa Zadul Ma'ad, yake cewa lalle fitsarin raƙumi yana maganin cutuka da yawa. Lalle Annabi yayi gaskiya ƙarƙashin hadisin nan da muka gaya muku, wanda yake cikin Sahih Bukhari, Kitabu Dibbu Uraniyun. Mutanen nan suka je wajen manzon Allah suka ce, "Ya Rasulullahi, ba mu da lafiya." Annabi ya ce, "Ku je, ga fitsarin raƙumi nan, ga nonon raƙumi nan." Falan ma sharabahu qatala ra'iyan nabi au kama qala Rasulullahi. Bayan sun sha fitsarin raƙumi da nonon sa, suka kashe masu kiwon manzon Allah, suka tafi da raƙuman. Ƙarƙashin tafsirin inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulihi ya ƙarshen ayar, zaka ga cikakken bayani, duba tafsirin Ibn Kasir. Kar ku manta, muna ta muku bayani akan compound element of camel, ma'ana sinadarai da fa'idodi da suke cikin nonon, kuka ce fitsarin raƙumi. Ku dinga bibiyar wannan channel namu a YouTube, Fadimatu Herbal TV. Ku rubuta, ku dinga yin subscribe ƴan uwa. Babban matsala ta da ku da masu bin mu a TikTok da masu ainihin YouTube, ba kwa mana comment musan muna yin daidai, ba ku mana sharing domin wasu fa'idantu, ku zama cikin wa'anda Allah ya ce ta'awalu alal birri wat taqwa wala ta'awalu alal ismi wal udwan. Ku yaɗa alheri, kar ku yaɗa sharri ƴan uwa. Ba ku mana musan muna yin daidai ko ba ma yin daidai. Kai, according to Dr. Ahlan Alwadi ɗin nan da na faɗa, wannan masanin nan na India, professor nan kuma microbiologist scientist fa, ike cewa mun tabbata a cikin raƙumi akwai sinadarai masu tarin yawa kamar propane dioic acid. Wannan wani sinadari ne da a cikinsa yake ƙara wa mutum vitamin B1, kuma yake ƙara vitamin BC, B6 kenan, da kuma vitamin B2, da kuma ƙarin amino acid, duk a cikin raƙumi fa yake. Shi wannan sinadarin yana cikin me? Cikin fitsarin raƙumi. Abubuwa ga sun na lissafa muku. Ya ce a cikin raƙumi akwai amino malonic acid. Shi kuma kun san menene amino malonic acid? Ice cewa, ko in ce gaba ɗayan manazarta ma suka ce yana wani sinadari da yake maganin diabetes. Ƴan uwa, A ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku masu fama da ciwon siga, zan muku bayanin yadda za ku magance ciwon siga da fitsarin raƙumi kaifiyan daga masana. Gashi ina gaya muku ba da ka ba. Akwai sinadarin erythritol, shi kuma wannan antioxidant ne, ma'ana wani magani ne ko kace wani sinadari da yake magance duk wata gaba ko wani organ na jiki yayi aikin sa yadda ya kamata. Kuma a cikin sa ya ce akwai magance maganin diabetes type 2, duk a cikin wannan abin da muka faɗa fa. Sannan yana improving ɗin blood vessel, ya buɗe jijiyoyin nan jini ya dinka gudanuwa yadda ya kamata, duk a cikin wannan sinadari da muke cewa erythritol. Daktan yake cewa, ko in ce professor yake cewa, akwai sinadarin cannabinoid, sinadari ne da yake maganin yawan cholesterol a jikin mutum, yake magance yawaituwar cholesterol a jikin mutum, wato abin da suke cewa hypercholesterolemia, magance matsala ta cholesterol. Ma'ana cholesterol yana taimakawa wajen rashin bugawar zuciya da sauri, wanda zai iya haifar da mutum hawan jini, zai iya haifar da mutum siga, zai iya haifar da mutum hypertension ko stroke. In cholesterol ya yawa, alabashi kuma ba a motsa jiki. Professor yake cewa a cikin fitsarin raƙumi akwai abin da suke cewa creatinine acid, shi kuma wani sinadarin da yake taimakawa wajen muscle da ƙarfi a jikin mutum, abin da suke cewa energy. Akwai abin da suke cewa galactose acid a cikin fitsarin raƙumi fa, wani sinadari yake taimakawa wajen wanda suke kiransa cewa an essential ne, wani sinadari da yake taimakawa wajen ƙaruwar carbohydrate that contribute in the energy in the human body, yake taimakawa ƙarfin jiki ga jikin mutum. Sannan kuma yana taimakawa wajen storage na ko kace lafiyoyi na tissues, jijiyoyi na jikin mutum, buɗewar su da shigar jini cikin su ko ina da ina ba tare da dunƙule jini ba, abin da suke cewa blood clot. Akwai sinadarin ribitol, shi kuma yana daidaita wajen kare mutum daga kamuwa da abin da suke cewa sickle cell. Kaji fa, maganin ciwon sikila a cikin fitsarin raƙumi fa, 'yan uwa. Akwai sinadarin abin da suke cewa azelaic, shi kuma yana neutralizing ne free radicals na jikin mutum, wanda yake taimakawa wajen gudanar da ayyukan cell na mutum. Akwai hippuric acid. Hippuric acid ɗin nan yana improving ɗin ko kuma yana treating ɗin duk wani digestion ne, narkewa abinci da wasu buɗewa tissues, jijiyoyi da na jikin mutum. Sannan yana taimakawa wajen bawa abin da ya danganci ko in ce magance matsalar neurodegenerative disease, ma'ana cututtuka da ya shafi na jijiyoyi da kuma cututtuka na cardiovascular na zuciya. A cikin fitsarin raƙumi, professor ya gaya mana akwai matsalar magance ciwon zuciya. 'Yan uwa, ku yi amfani da fitsarin raƙumi, duk ku dinka bi mu, za mu gaya muku daki daki yanda ake yin. In ciwon sugan ne, ga yanda za ka yi amfani da nonon da fitsarin raƙumin. In hawan jini ne, ga yanda za ka yi amfani da fitsarin raƙumin. Duka za ku ji. Akwai abin da suke diglucuronic acid, shi kuma yana daidaita siga ne a jikin mutum, duk a cikin fitsarin raƙumi. According to babban professor na ƙasar India, Dr. Rabin Sinha, botany herbalist, masanin itatuwa da ganye-ganye, kuma shahararren dakta, conventional doctor, yake cewa mu a India mukan yi amfani da fitsarin raƙumi kaman lita 2, sannan mai amfani da zuma tatacce shi kuma kamar lita 1, sannan sai a amfani da ruwa kuma shi ma ordinary ruwa kamar lita 1, a dinka haɗa su ana juyawa ana sha kwatankwacin kimantacin yadda ya nuna mini. Za ka iya cewa kamar ka ce ludayin shan fura, a sha shi da safe, a sha shi da daddare, a sha shi da safe, a sha shi da daddare ga mai ciwon siga. Ƴan uwa, ku jaraba ku ga abin mamaki. Tajriba ta tabbatar da wannan, ko da Dr. Rabin Sinha bai faɗa ba, domin manzon Allah ya nuna mana matsayin fitsarin raƙumi. Haɗawa za ku yi da ruwan nan da kuma wannan zuma, na gaya muku yadda za ku yi. In ba ku ji bidiyon ba, ku daɗa maimaita ku saurara ku ji. Ƴan uwa, ku yi haka aƙalla tsawon kwana 21, ciwon siga a je a gwada, diabetes type 2 babu shi, babu shi, babu shi. Ku same ni a 070 3094 5511. Dukan su mun fi so ku haɗa da kanku, duk da muna da shi wanda yake a haɗe kamar yadda kuke gani, amma ku yi domin in kun zo wala Allah sai mu muku tsada. In ne muku fatan alheri. Ku same ni a 070 3094 5511.